Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema wanda ya ga wannan bidiyo yayi partage, yayi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Ya alhamdulillah. Almai ta yi suspender duka wani mouvement na ambassade ta Niger. To jama'a, an zo wuri. Wannan shine muke cewa biyo bayan kwa wannan taron da ya wuce a Benin na chef d'état-major na ƙasa uku, na Faransa da na Benin da na Cote d'Ivoire, sun yi wani zama a ƙasar Benin kamar yadda muka gaya muku kwanaki. To biyo bayan wannan in ana yana karewa, ita kuma Almai tana suspender kin duka wani mouvement na ambassade kinta da ke Niger. Wannan wurin shine muke gaya muku cewa har yanzu tana ƙasa tana dabo ne. To abin da ke kira ga yan uwa, kan mu da malin command télécommande nan duka waje suke. A'a, commande shine a waje, télé na nan cikin Niger. Akwai télé cikin Niger. Dan haka yan uwa, mu tsare mu haƙi kan mu dibin cewa sai mun ga mu wanda zai shigo Niger, ba kawai shi ne ba. Cikin Niger nan, cikin gidajenmu, cikin makwabtanmu, kowa ya tsare ya haki. Duk inda ka ga baƙon visage gida yana shiga yana hitowa wanda baka sani ba, to kai ƙoƙari ka sanar da hukumomi a sirce, su za su zakwa su yi enquête, ba cikin an san kai ka gai ba. Wannan shine tsaro. Idan ka ga wani baƙo wanda cikin karcen ku kuna ganin wannan ba ku taɓa sanin shi ba yana kai, ku yi enquête din menene ya kai kayan hakan kuma, sannan ku yi ƙoƙari ku hudo mu hukumomi a sirce, su ma su zo su yi enquête a kan shi. Su ne ke da masaniya. Dan idan kai ka zo ka hawa mutum ya zama mai laifi ba ne, kaga ba bai sa ku yi zama lahiya tsakanin ku da shi ba, ku koma zama lahiya. To da kaga abin da baka yarda ba, ko ba kona daga wani waje kai, inda ku ba ku san shi kusa gare ku, ku yi ƙoƙari ku haɗa hukuma, suna adda izinin su zo su yi enquête a kan shi. Wannan shine, ba cikin an san ko yayi laifi ko bai yi ba. Wannan shine e kiran da gare mu kuma ga hukumomin mu, su ƙara shaida ma ƙasashe makwabta a hukumance, duk ƙasar da ta yarda aka laɓe gare ta aka kaɗo wani kartushi ya shigo cikin ƙasar mu, to su san da cewa zama lahiya tsakaninmu da wannan ƙasar ya ƙare. Wannan kuma shine mun san dai, alhamdulillah, mu dai ba mu ce musu koyin bana. Kuma muna babbar godiya ta musamman zuwa ga malamai na Nijar. Malaman Nijar, Allah Ubangiji shi muku albarka. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Mun san addu'a ku tana karbuwa. Mun gani tun daga azumi, alhamdulillah, duk ƙasar da adda base American ko base Faransai ba su ga wata ba, amma kuma ƙasashen mu AES, alhamdulillah, mu duka kowace ƙasa ta yi wata, kuma mun yi imani da Allah da cewa an ga wata, alhamdulillah. Kuma da wata ya hito, duk wanda ya ga watan nan ya san ƙasashen mu sun ga wata daidai. To bana har da Saudi Arabia da yadda ta yi impliqué da America ba ta ga wata ba wannan karon. Don haka alhamdulillah, malaman mu na Nijar, addu'a ku tana karbuwa, alƙunutun ku na ci. Kuma kun sani inda za mu ƙara sanin cewa alƙunutun malaman mu tana gaci, sai Allah ya ɓadda Alamai ga dubara, na ci Alamai, pardon, sai Allah ya ɓadda Union European, niyyar su sai ta hito ga suka faɗi ga hili, muka gane niyyar su. To yanzu kayan su zo, duk abin da su yi mun shirya, muna roƙon Allah kuma Allah ya tsare mu gare su. Amma in Allah Ubangiji ya yarda, in Allah Ubangiji ya yarda, da inda an ga ce Allah na yi ma faɗa ba ka faɗa, duk wanda Allah kama faɗa ba shi faɗa. Da Allah ya sa an ce in Allah ya tashi kashe kare ga kai shi kai mai kurji, inda harshe ne bai kai balle shi lasa. To da dubara ta ɓace musu, al'ulu ta kama su, sai suka faɗi niyyar su ga hili muka jiya. Yanzu shirye muke, duk abin da suka ji shi na Nijar ke ji. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji shi ba hukumomin mu sa'a, duk ta lokacin da suka nuna za su shigowa, Allah Ubangiji ya sa su isko hukumomin mu tsaye, su isko sojojin mu tsaye. Mun yi imani da sojojin mu, mun san maza ne waɗanda in Allah ya yarda suna da zuciya ta kare Nijar. Muna kira ga hukumomi kuma a ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Kowa 'yan ƙasa mu zama vigilant, 'yan ƙasa mu zama bayan hukumomin mu, kada mu taɓa mu yarda mu yi abin da zai raba da hukumomin mu. Mu zan abokan sojojinmu, mu zan kunnuwansu, mu zan idanunsu. Ko ina muka ga labarin da bamu yarda, mu ƙoƙari mu informe su. Wannan shine tsaro na gaskiya. Kan mu jiran cewa sai mun ga wani mouvement daga nesa. Kuma muna shaida muku cewa akwai ƙasashe da yawa, akwai garuruwa da yawa, pardon, ƙauye waɗanda muka san ƴan jagwal suna biyowa har gobe jibi. Kuma ƴan jagwal, kamar yadda na gaya muku, ina da preuve wanda ke gaya muku, ƴan jagwal da muke gaya muku yanzu ba wai essence kawai suke doka ba. In suka ko ga motocin nasu, lodin da a saman na motocin nasu, wallahi ba essence kawai suke doka ba. Da haka har yanzu muna ƙara shaida mu hukumomi, idan ana buƙatar preuve a lalabo mu, za mu ba ku preuve insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, kun gani abubuwan da muke faɗa muna kullum da kullum. Wannan taro da kuke gani, an yi shi ne tare da Turawa, Turawan mulkin mallaka a cikin ƙasar Benin.
Duk da distance ɗin da aka gare mu da ƙasar Cote d'Ivoire, amma Alassane Ouattara yana nan yana ɗaukar nauyin mercenaires da kuma ya za a yi a tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Sai muka ga kwatsam ƙasar Alman ta ɗauke ofishin jakadancinta daga cikin ƙasar Nijar, inda kuma ta tsaida duk wani aiki na jakadanci wanda ake yi a cikin ƙasar Nijar. Malam Bahaushe ya ce, in babu rami, mi ya kazance rami? Tun lokacin da suka yi waccan magana ta Parlement Européen da sunan cewa za su a maido Bazoum, a saki Bazoum da shi da iyali ne, suka ce wata 4, le 4 avril, 4 ga wata, mandat Bazoum take karewa. To mu sani 'yan Nijar, bamu da wata ƙasa da ta hiye muna ƙasar mu ta Nijar. Me yasa Turawa suke ta kuka, suke ta bori, su ga sun tarwatsa ƙasarmu domin wai su ga sun komo cikin ƙasarmu ta Nijar? Ai ba Bazoum suke so ba, ba za su taɓa son Bazoum ba. Arzikin da suka rasa a cikin ƙasar Nijar shine ya tsone musu idanu. Wai ko kun san 'yan Nijar mi ake yi da wannan arziki namu na ƙasa wanda ake ce ma uranium? Uranium na farko ana yin bombe atomique. Bombe atomique ɗin nan in an ka halba shi ga wuri, to zai ba da rashin layar da ake ce ma cancer. Wannan cancer bai da magani. Zai sa duk inda aka halba shi, inda ya kwaɗi, ba za a samu albarkacin gona ba. Ruwa aka sha za a mutu, za a samu rashin lahiya mai tsanani. Shine ake ce ma bombe atomique, ana yi ne da uranium. Bayan bombe atomique, ana yin ba da wutar lantarki ta haje ko ta ina da wannan uranium namu. Yau ku diba ƙasar Nijar, babu wuta. Ana yin bombe nucléaire wanda ƙasar Rasha ita ce ta hi kowa a duniya bombe nucléaire wanda ake ce ma ƙare dangi. Idan aka halba shi ga birni kamar ƙasar France, duka zai ƙone gaba ɗaya, ba za a samu kowa ba. Akwai wani bam da ake ce ma Sarmat, wanda ake ce ma Satan na ƙasar Rasha. To da bam da uranium ake yi wannan bam wanda ake ce ma nucléaire. Sannan ana yin abubuwa da dama da nucléaire wanda ana yi ne da abin da ya shahi harkokin ba da wuta lantarki da abubuwa da dama wanda ake yi da uranium. Sannan muna da lithium. Lithium ɗin nan ana yin abin da ya shahi harkokin telefuna. Telefon ana yi ne da lithium ne, da abin da ya shahi harkokin télé écran wannan ana yi ne da lithium, da abin da ya shahi batterie, da abin da ya shahi abubuwa da dama electronic ana yin suna da lithium. Muna da shi, muna da cuivre. Cuivre kuma ana yin abubuwa da dama, abin da ya shahi sarƙoƙi, zobba da waya ta lantarki da sauransu, ana yi ne da cuivre, kuma muna da shi. Muna da charbon. Charbon ƙin nan ana ba da wutar lantarki, ana yin abubuwa da dama wanda ya shahi harkokin yau da gobe wanda suke na electronic, ana yi ne da ba da wuta ta lantarki wadda mai inganci da wannan charbon, muna da shi. Muna da abubuwa da dama, muna da fer. Fer ƙin nan ana yin abubuwa da dama, ana sarrafa shi. Duka Nijar ta tanadi wa'annan abubuwa. Muna da zinariya, muna da diamant, muna da abubuwa da dama. Yau wannan shugabanni sun zaka domin su kwato ƙasar Nijar, wannan arziki ya komo namu. Amma duk da haka Turawa ba su bar mu ba. To don haka ‘yan uwana ‘yan Nijar, mu san da cewa akwai waɗansu wanda suka laɓe da gwagwarmaya. Wallahi ba ‘yan gwagwarmaya ne ba, wallahi ba masoya ƙasar Nijar na ba. Duk ɗan gwagwarmayar da za ku ganin ya zaƙulo wani abin da za a taya ai ta cece ku ce, a zo ai ta zage-zage, a zo ai ta zagin juna, wallahi ba ɗan gwagwarmaya ne ba. Gwagwarmaya, ka so ma ƙasar ka alheri, kada ka zama shugaban ka zagi, ka zagi wani shugaba, za a zagi shugabanka, kamar yadda ka zagi uban wani, za a zagi ubanka. To duk wanda kuka ga suna irin wannan zage-zage, suna irin wannan ta da zamani tsaye, wallahi ba 'yan gwagwarmaya ne ba, kuma Nijar ba ta alfahari da su. Mu sa ƙasanmu a gaba, mu sa shugabannin ƙasanmu da addu'a, malumman mu masu albarka, ku ci gaba da alƙunutu. Allah ya zaƙulo duk wani traitor wanda bai son ƙasar Nijar. Yau ku diba Turawa sun samu a gaba, sun samu a gaba domin mi? Domin arzikinmu na ƙasa, domin arzikinmu na cikin ƙasa. Kuma mu sani da cewa ita gwagwarmaya ba a yin ta sai da ilimi, ba a yin gwagwarmaya ta tibit, ba a yin gwagwarmaya babu ilimi, Ba a yin gwagwarmaya da zage-zage. 'Yan uwa, mu sa ƙasarmu a gaba, mu sa shugabannin ƙasarmu da addu'a. FDS waɗanda suke kawo ci gaba a cikin ƙasarmu ta Nijar, mu taya su ga addu'a. Shugaban ƙasarmu Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya zaka ya ba da rayuwar shi ga ƙasar Nijar domin mi? Domin ya ga 'yan Nijar mun ci gaba, domin ya ga arzikin Nijar ya komo na 'yan Nijar. Mu tashi mu yi mobilisation générale domin ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar. Waɗannan Turawa da su da irin su Alassane Ouattara, irin su Tinubu, irin su Patrice Talon, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dammarne su, Allah shi musu yanda yi mu Fir'auna. Allah mun barka da su, Allah mun barka da su, Allah mun barka da su, Allah kai muna maganin su.